العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka mai Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana barka da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatun da muke na risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya ji kanshi. Wannan littafi mai albarka, malam ya buɗe mana sabon babi, malam zai buɗe mana sabon babi da zai koyar da mu sujjadodi da ake yi na ƙur'ani. Sujjada, wato akwai wasu gurare a cikin ƙur'ani waɗanda ana so idan mutum ya zo gurin ya karanta ayar ya yi sujjada. Waɗanne gurare ne, a ina ake yi, me hukuncinsu? Duka insha Allah za mu ji a wannan karatu namu na yau insha Allah. Malam ya ce babun fi sujudil Qur'an. Wannan babi zai karantar da mu gurare da ake yin sujjada a ƙur'ani. Malam ya ce wa sujudul Qur'ani 11 sajda wa hiya al'azaim. Sujjadan ƙur'ani ana yi ne a guri 11, wahiyar azaim su ne guraren da aka yi umarni a yi sujjada a guraren. Laisa fil mufassal min shay, a cikin mufassal babu ko ɗaya, babu ko ɗaya a cikin guri da ake kira mufassal. Abu na farko, sujjadan ƙur'ani me hukuncinta? Malamai sun bayyana cewa sujjadan ƙur'ani sunna ne, aikata shi sunna ne. Dalili akan haka kan cewa sunna ne shine hadisi da aka rawaito daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito cewa Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kan mimbari yana khutba ranar Juma'a, sai ya karanta ayar sujjada da take cikin Suratun Nahl, sai ya sauko daga kan mimbari ya zo ya yi ƙasa ya yi sujjada, mutane masu kai sujjada tare da shi. Sannan ya koma kan mimbari ya ci gaba da yin khutba. Sati da ya biyo wannan ya ƙara karanta ayar, mutane sun shirya za su yi sujjada, suna jiran shi ya sauko ya sujjada su ma su yi. Sai ya ce jama'a ku saurara, ba a wajabta mana yin sujjadan nan ba sai in muna so, in muna so mu yi, ba a ce mana dole dole wajibi ne sai mun yi ba. Wannan sai ya nuna cewa sujjadar ƙur'ani ba wajibi ba ce, amma sunna ce. Umar radiyallahu anhu ya aikata wannan abin a gaban sahabbai, ba wanda ya mishi inkari, kuma ya faɗi maganan nan a cikinsu ba wanda ya ce mishi ba haka ba. Sai ya nuna mana cewa sunna ce aikata ta. Sannan akwai falala a kan yinta. Abin da yake nuna falalan yin sujjadar ƙur'ani shine hadisi da Imam Muslim ya rawaito cewa shaiɗan yana cewa idan mutum ya karanta ayar sujjada ya yi sujjada, shaiɗan sai ya yi nisa yana ta kuka yana cewa ya kaiton shi, ya kaiton shi, an umarci ɗan adam Da yin sujjada ya yi sujjada, don haka yana da aljanna. Ni kuma an umarce ni in yi sujjada na ƙi, don haka ina da wuta. Haka shaidan zai yi ta kuka yana faɗa idan mutum ya karanta Ƙur'ani ya yi sujjada. Kun ga wannan yana nuna mana falalan yinta. Yinta yakan sa mutum ya samu aljanna, kamar yadda ya tabbata a wannan hadisi. Sannan malam ya ambata mana cewa gurin da ake sujjada guri 11 ne. Wannan shine maganar Imamu Malik, kamar yadda ya faɗa cikin Muwatta, yake cewa mu a gurinmu sujjadan Ƙur'ani a Madina a guri 11 ake yi. Kamar yadda kuma aka sani, ƙira'ar mutanen Madina ƙira'atu Nafi' ne. Nafi' kuma yana daga cikin wato ƙurra ne. Nafi' yana daga cikin ƙurra'u saba'a, yana da kuma waɗanda suka rawaito riwayar shi mutane, ƙira'ar shi mutane biyu, Ƙalun da Warsh. Warsh kuma kamar yadda aka sani a ƙasashenmu na Afirka galibi su ne ake karantawa, in banda shekarun ƙarshen nan da aka yawaita karanta karatu da ƙira'ar Asim, wato riwayar Hafs. Shi yasa za mu ga a ƙur'ananmu na gida galibi guraren sujjada ɗin ƙwaya 11 ake sawa. Amma a ƙur'anai da za mu ga na Hafs da ake kawo mana daga irin ƙasashen Saudiya, za mu ga guri 15 ne gurin da suke yin sujjada. To wannan saɓani ne gurin malamai. Akwai waɗanda suke ganin sujjadan Ƙur'ani ƙwaya 11 ne, kuma daga cikin masu faɗan haka akwai sahabbai, akwai tabi'ai, akwai daga cikin manyan malamai magabata. Akwai waɗanda suke ganin ƙwaya 15 ne, ba 11 ba, 15 ne. Su ma akwai sahabbai daga cikinsu waɗanda suka tafi akan haka, daga cikinsu akwai tabi'ai, akwai manyan malamai. Kuma zancen cewa 15 ne ya fi ƙarfi, ba don komai ba saboda hadisai da yawa da aka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada a guraren da masu 11 ba sa lissafa su, sai ya nuna cewa wato adadinsu sama da 11 ɗin ne, wallahu alam. To shine malam a nan yake mana magana kan cewa sujjadan Qur'ani ana yi ne a gurare 11. Zai fara lissafo mana guraren ɗaya bayan ɗaya. Al-Lakhmi, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya rahimahullah, yake cewa duk guraren da za ka ga an yi sujjada to ɗayan abu uku ne: ko ya zamanto yabo ne ga masu yin sujjada, ko ya zamanto zargi ne ga waɗanda suka ƙi yin sujjada ga Allah, ko kuma ya zamanto waɗannan abubuwa ƙwaya biyu su ne sababi. Insha Allah za mu ga guraren nan kamar yadda malam zai ambata mana. Zan yi iyayi na gurin kawo mana munasabar, wato dalilin da yasa za a yi sujjada a irin waɗannan guraren. Me yasa za a yi? Masu sauraro insha Allah za su ci. Malam ya ce guri na farko da ake yin sujjada ana yin shi ne a Alif Lam Mim Sad. A wannan sura akwai sujjada, ita ce sujjada ta farko da ake yi a jerin surori na Ƙur'ani. Alif Lam Mim Sad ita ce Suratul A'raf. A ƙarshenta malam ya ce inda ƙaulihi, ana yin sujjada ne a gurin da Allah yake cewa wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Ƙarshen suran kenan. Ana yin sujjada a wannan gurin. Dalili shine idan mutum ya ɗan koma baya kaɗan, ayar da Allah yake cewa wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Allah ya ce wadhkur rabbaka, yana umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, umarni ga manzon Allah kuma umarni ne ga al'ummar shi gaba ɗaya. Allah ya ce wadhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, Fi nafsika, a cikin ranka, ka ambaci Ubangijinka a hankali ba tare da ɗaga murya ba. Tadarru'an, kana mai ƙasƙantar da kanka ga Allah. Wa khifatan, kana mai tsoron Allah. Ka yi zikiri, ka ambaci Allah, kana mai tsoron shi, kana mai ƙasƙantar da kanka ga Allah. Wa dunal jahri min alqawl, ba tare da kana ɗaga murya sosai ba. An fi so mutum zai zikiri yayi a cikin ran shi, ma'ana ba tare da ɗaga murya ba, ko kuma ya ƙasa ƙasa, yana ya buɗe muryar tashi amma tsaka-tsaki, ba tare da ɗaga murya can, ba tare da ƙasa gaba ɗaya ba. Wannan duka ya halatta. Bil ghuduwi wal asal, ka yawaita zikiri ɗin nan safe da maraice. Allah ya ce wala takun minal ghafilin, kada ka sake ka zama cikin gafalallu waɗanda ba sa ambaton Allah. Saboda Allah ya ƙarfafa wannan umarni kan sujjada, wato umarni kan ambaton Allah da kuma hani kan mutum ya zamanto cikin gafalallu, Allah ya ce innal ladhina inda rabbika, lalle waɗanda suke gurin Ubangijinka, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai kan yi wa Allah ibada, wa yusabbihunahu, suna tsarkake Allah, wa lahu yasjudun, kuma ga Allah kaɗai suke sujjada. Yanzu kamar ana nuna maka kai wanda ka karanta ayan nan, kai ba za ka kwaikwayi mala'iku ba, kai sujjada kamar yadda suke yi. To shi yasa kun ga wannan yabo ne ga masu sujjada, mala'iku kenan. Don haka aka ce kai ma in ka zo gurin yi ƙoƙari kai sujjada. Wannan guri na farko kenan da ake yin sujjada, ƙarshen suratul Araf. Malam ya ce wa huwa akhiruha, wa huwa akhiruha, wannan ayar ita ce aya ta ƙarshe a wannan sura. Faman kana fi salatin, duk wanda ya kasance yana cikin sallah, fa idza sajadaha qama, idan yayi sujjada, da ya karanta ayan nan sai yayi sujjada, mala ya ce qama, to ya tashi, wa qara'a min al-anfal, ya karanta wani abu cikin suratul Anfal, wato sura da take biye da ita kenan, aw min ghairiha, ko kuma ya karanta wata surar da ba surar da take biye da ita ba, ma tayassara alaihi, gwargwadon abin da ya sauwaka a gare shi, thumma raka'a wa sajada, sannan yayi ruku'u yayi sujjada. Limami ne alal misali yana kan qiyamul laili, yana so ya wato karanta Qur'ani gaba ɗaya a sallah, sai ya zo wannan sura, ƙarshenta shine inda ake yin sujjada. Idan ya yi sujjada, in ya ɗago, to ana so ya ƙara karanta wani abu cikin suratul Anfal, sannan ya yi ruku'u, saboda an fi so ruku'u ya zamanto gurbin karatu. Ka gama karatu kenan sai ka yi ruku'u, abin da aka fi so kenan. Shine abin da malam ya bayyana a wannan guri. Wa fir ra'adi, malam ya ce a cikin suratul ra'adi ma ana yin sujjada, akwai gurin da ake sujjada. A ina ne? Malam ya ce inda qaulihi, a inda Allah yake cewa wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. A wannan gurin ana yin sujjada. Ayar ita ma in ka koma baya kaɗan za ka ga sababin yin sujjadan a cikinta. Allah yake cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha. Ga Allah kaɗai waɗanda suke sama da ƙasa suke yin sujjada, taw'an wa karha. Wasu suna yin sujjada ga Allah ɗin bisa ga biyayya da san ransu suke yi, wasu kuma kurhan, ta dole suke yi. Dukkan halitta na sama da na ƙasa suna wa Allah sujjada, sun so ko sun ƙi, Allah ya ce duka suna mishi sujjada. Wa zilaluhum, hakanan inuwan mutane ma, inuwan dukkan wani abu da ka sani, dutse, bishiya da dukkan abu da yake da jiki, Allah ya ce inuwan shi ma yana yi wa Allah sujjada bil guduwi wal asal, safe da maraice. Wannan ya nuna mana cewa Idan mutum ya karanta ayan nan, idan bai sujjada ba, kamar yana nuna ba ruwan shi da yin sujjada. To amma malamai suka ce ana so, mustahabbi ne mai ƙarfi, duk wanda ya karanta wannan guri ya yi sujjada, kamar yadda ya tabbata cikin hadisai manzo sallama yana yin sujjada a gurin. Wa fin nahli, malam ya ce a cikin suratul nahli nan ma akwai inda ake yin sujjada. Faɗin Allah, ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Nan ma sujjadan yabo ake yi ga masu yi, kuma ake kushe waɗanda suka ƙi. Idan mutum yana so ya gane haka, ya ɗan koma baya kaɗan daga ayar. Allah yake cewa awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wash-shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabba wal mala'ikatu hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce awalam yarau, wai su kafirai da suka ƙi yin sujjada ga Allah, suka ƙi biyayya ga Allah, ba su da masaniyar cewa dukkan abin da Allah ya halitta komai ya tafayya zilaluhu, inuwan shi na daɗuwa safe da wato hagu da dama. Wani lokacin kaga ya ƙaru ta ɓangaren hannun dama, lokacin kaga ya ƙaru ta ɓangaren hannun hagu. Sujjadan lillah, inuwan da kansu Allah ya ce sujjada suke yi wa Allah. Wa hum dakhirun, kuma suna hakan suna kaskantar da kansu ga Allah. Sai Allah yake walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba. Dukkan abin da yake yawo a ban ƙasa yana yi wa Allah sujjada. Duk abin da yake yawo a ban ƙasa da abubuwan da suke sama duka suna yi wa Allah sujjada. Wal mala'ika, Allah ya ce har mala'iku su ma suna wa Allah sujjada, tare da cewa sun shiga cikin waɗanda suke sama. Allah ya ƙara fito da su don a nuna mana darajansu da kuma girmama su saboda biyayya da suke wa Allah da sujjada suke yi wa Allah. Allah ya ce wa hum la yastakbirun, su kuma mala'iku ɗin nan ba sa yi wa Allah girman kai, ba sa ƙin sujjada ga Allah. Ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron Allah da ke sama da su, kuma suna aikata dukkan abin da Allah ya umarce su wato su aikata. Wannan a wannan guri ake yin sujjada. Kun ga shi ma yabo ne ga masu sujjada da kuma kushe waɗanda suka ƙi, kafirai kenan. Don haka ake so duk wanda ya karanta wannan aya ya yi sujjada. Mala ya ce wa fi bani Isra'il, hakanan ana yin sujjada a cikin suratu bani Isra'il. Surar bani Isra'il ita ce suratul Isra. Ana kiranta suratu bani Isra'il, ana kiranta suratul Isra, ana kiranta suratu Subhan, saboda subhanallazi asra bi abdihi. To mala ya ce a wannan suran ma akwai gurin da ake sujjada. Ana sujjada a guri da Allah yake cewa wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Mala ya ce a wannan guri ake yin sujjada. Shi ma wannan Allah ya yi magana kan cewa kafirai sun ƙi biyayya ga Allah, sun ƙi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce ba za su yi imani da shi ba sai an musu kaza, sai an musu kaza, sai an musu kaza, yadda Allah ya ambata cikin sura. Sai Allah ya ce wa manzon Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu, in kun ga dama ku yi imani da wannan Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw la tu'minu, in kun ga dama kada ku yi imani da Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qul aminu bi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adhqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adhqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Anan gurin ake sujjada.
Allah ya ce ku yi imani ko kada ku yi imani, waɗanda suke da ilimi, waɗanda aka ba wa ilimi, min qablihi, kafin saukan wannan Qur'ani, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza yutla alaihim, in aka karanta musu Qur'ani, yakhruna lil adqani sujjada, sukan faɗi su sujjada kan fuskar su, yabkun, suna kuka, wa yaziduhum, yakhruna lil azqani sujjada, sai su faɗi a ƙasa suna masu sujjada, wa yaqulun, sai su dinga cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lalle alƙawarin Allah abin zartarwa ne. Alƙawarin da Allah ya yi da muka karanta a littattafai kan cewa zai aiko manzo, zai aiko da babban littafi Ƙur'ani, lalle ya cika wannan alkawari, lalle alkawarin Allah abin zartarwa ne. Wa yaziduhum yakhruna lil azqani yabkun, za su faɗi fa suna wannan sujjadan ne suna masu kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma wannan sujjadan yana ƙara musu tsoron Allah. Wannan ya nuna mana cewa ashe yin sujjada ga Allah na sa na ƙara mutum ƙarfin imani, na ƙara mutum gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin za mu ɗan dakata a nan, yan uwa saurare mu zuwa hutun rabin lokaci.